Shi ko me ka samu a duniya sai ya maza mai maka azaba. Baki Allah ya ka karɓi bakin, fito ka sha kunu ga baki, kakka ji haushin Allah ya ka baki saboda ya wani fari, bakin ma akwai hikima. In Allah ya ka gajere, kaka dinga neman dogon takalmi kana sawa sai ka kamo dogo, akwai fa'ida a cikin mutane gajeru. Kada Allah ya ka dogo, ka je wani guri a ce a rage inci 3 a haɗe, a rage maka ƙashin kaza ƙashin kaza a mai da kai, karɓi dogon taka kamalan dogo. Kada Allah ya yi ka siriri, ka zo kana ta ciye-ciye sai ka zama mai ƙiba. Kada Allah ya ka mai ƙiba, ka zo kana ta ciye-ciye da shaye-shaye sai ka koma ramamme. Kada Allah ya ka wata kala ya yi ka mace, ka dinga ganin gara ka koma namiji. Yanzu ake ba da labarin wani shirgegen ƙato da ya ji aka mai da shi mace, ya ce ba abin da ke masa azaba a rayuwa sai ya zo yin al'ada. Ihu yake yana kururuwa in jinin al'ada ya zo, saboda ƙato ne yake jinin al'ada ba mace ba. Ko kuma wata shirgegiyar ƙatuwa ta ce a mai da ita namiji, to ko an mai da ita namiji ɗabi'an halittarta na mace ne. Rashin wadatuwa ne ya ja haka, rashin gamsuwa da yadda Allah ya ka. Duk amsar da zaka zagaya ka zagayo shine kowa ya gamsu da inda Allah ya ajiye shi. Shi yasa sai ka ga talaka a daji, a cikin dawa, da ‘'yar bukkarsa, da ‘yar akuyarsa, da ɗan rumbunsa, a rumbunsa akwai ya ɗan hatsinsa, dami 3 ko 4, amma sai gan shi yana dariya, yana murmushi, yana farin ciki. Me ya jawo masa? Ya yadda da inda aka aje shi. So da haka in Allah ya buɗe maka ƙofa ya baka kuɗi kace ba su isa ba, wallahi hakka mutu ba za su isa ba. In Allah ya baka wani abu, duk abin da baka ice ya isa haka ba, to haka mutu ba zai isa ba. Kuma hakka mutu a cikin baƙin cikin baka kai inda kake ba, dan ba za ka kai inda kake burinka ba haka mutu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da ɗan adam yana da wadi biyu, da sai ya nemi na uku. Ba abin da zai cika cikinsa sai ƙasa. Amma Allah yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. So haka duk rigima da kuka ga ana yi a duniya, kowa ya ƙi tsayawa ne a inda Allah ya tsaye da shi. Ya ƙi gamsuwa da abin da Allah ya bashi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da amsa duka waɗannan tambayoyi, ya ce ka kalli na ƙasa da kai a duniya, ka kalli na sama da kai a lahira. Idan harkar lahira ake yi, sallah, azumi, zakka, haji, imani, karatun Qur'ani, to ka kalli na sama da kai ka koyi da shi. Wanda ya fi ka ƙoƙarin addini, ya fi ka kula da addini, ya fi ka tarbiyya, ya fi ka tsayawa da dagewa, da to ka bi shi, ka koya. A harkar duniya ka kalli na ƙasa da kai. In baka kalli na ƙasa da kai ba, har abada ba za ka gode ba. Wani ma